Barka da zuwa Admin 9 TV. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. A ranar 22 ga watan 8 shekara ta 2018, wani ɗan ƙasar Iraki mai suna Idris Aljaburi ya rubuta wani labari da ya ba mutane da yawa mamaki, mutane da yawa kuma ya sa su nishaɗi. Ga labarin kamar haka tare da ni Admin 9 daga nan Admin 9 TV da take saman YouTube. Idris Aljaburi ya ce, dare ne mai cike da sanyi, kuma a lokacin dare ya tsala sosai, jama'a suna cikin gidajensu suna bacci, amma ni da wasu abokaina guda biyu muna cikin wata gona a gefen ƙauyenmu muna hira, sai wani banzan tunani mai tsoratarwa ya faɗo ma ɗaya daga cikinmu. Don haka sai ya raɗa mana a kunne, sannan ya ce, me ra'ayinku? Shin kuna ganin mu tashi mu je mu tone kabarin wancan mutumin mai saɓon Allah? Don mu je mu ga meye makomarsa, tunda dai an gaya mana cewa duk wanda baya sallah to ana saka shi a cikin kabari, wuta za ta fara ƙona shi. To kun ga wannan wata dama ce a gare mu da za mu je mu gani don mu tabbatar da gaskiyar wannan lamari. Nan take na nuna masa cewa ban yarda ba, wanda haka ya sa na yi cacar baki da shi, kuma na gaya masa cewa su fa wa'innan mamata da kuke gani suna cikin wani sirri wanda bai kamata mu bincika ba, tunda tsakaninsu ne da mahaliccinsu. Amma ɗaya abokin namu sai wannan banzan tunani ya burge shi, kuma har ya yarda ya amince. A gabana suka ɗauki kayan aikin gona suka doshi maƙabarta, ni kuma na dawo gida bayan na musu alƙawarin cewa ba zan gaya ma kowa ba. Da na zo gida sai na ɗaura kaina a kan fulo ina tunani, ina ta tunanin labarin da za su gaya mini a gobe. Shin za su gaya mini cewa sun ga gawar wancan mutumin a ƙone? Haka dai na yi ta tunani har bacci ya ɗauke ni. Ai kuwa tun da safe na ji mahaifiyata tana tashi na tana cewa mahaifiyar abokinka Salim ce ta zo tana so ta tambaye ka saboda ɗanta bai koma gida ba jiya da daddare. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai ga mahaifiyar Khalid ta zo tana tambaya ta game da ɗanta. Da na ga lokacin sallar duha ya yi kuma ba a ga abokaina ba, sai na tashi na tafi maƙabarta, na duba kabarin mutumin, sai na ga kabarin a yadda yake, babu alamar an tone shi. Da kwanaki 3 suka wuce, ko ina ka gifta a ƙauyenmu babu maganar da ake yi sai ta ɓatan abokaina, wato Salim da Khalid. Ni kuma na yi shiru saboda alƙawarin da na yi musu cewa ba zan gaya ma kowa ba. Amma a rana ta huɗu da na ga ba a gansu ba, sai na je na gaya ma limamin ƙauyenmu dukkanin abin da ya faru. Kuma na gaya masa cewa ni ban san yaya ta ƙare ba, shin sun tone kabarin ko kuma yaya suka yi? Oho! Sai limamin ya ce, ai kuwa babu makawa sai mun je mun tone kabarin. Don haka sai liman ya zaɓi wasu daga cikin samarin ƙauyenmu domin su je a ɓoye cikin dare su tone kabarin. A lokacin da suka je suka tone kabarin, sai suka ga wani abu da ya firgita su. Domin kuwa abokaina guda biyu su ne aka gani a binne a cikin kabarin, shi kuma wancan mutumin ba a ga gawarsa ba a cikin kabarin. Wannan abu ya yi matuƙar ba jama'a mamaki, har suka tsaya suna cewa to yaya aka yi haka ta faru? Nan fa jama'a suka riƙa tunani suna cewa to wai ina gawar wancan mutumin, sannan kuma waye ya kashe wa'innan matasan? Nan fa liman ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan kuma daga baya sai liman ya ce tabbas akwai wani sirri a ƙarƙashin wannan lamari, kuma ya kamata mu yi ƙoƙari mu binciko wannan sirri. Don haka a gobe za mu tara jama'a mu ba su labarin halin da ake ciki. Ai kuwa gari na wayewa sai liman ya tara jama'ar ƙauyenmu a masallaci, sannan ya gaya musu duk abin da ya faru.
Nan fa jama'a da yawa suka zo suka riƙa tambaya ta game da yadda lamarin ya faru. Ana cikin haka sai wani manomi ya ce, a wannan daren da abin ya faru, na kwanta bacci sai na ji raƙumina ya takura mini a cikin gida, sai na janyo raƙumin na kai shi gona na ɗaure, sannan na dawo gida. To da ina kan hanyar dawowa gida a cikin wannan dare, sai na zo wucewa ta gefen maƙabarta. Kawai sai na ji muryar wasu samari guda biyu suna roƙon wani mutum suna cewa, don Allah kar ka kashe mu. Ni kuma da na ji haka sai na yi tunanin cewa aljanu ne a cikin maƙabartar, don haka ban kusanci wajen ba, sai na gudu na tafi gida na gaya ma matata abin da kunne na ya ji. Nan fa jama'ar ƙauyenmu suka ƙara firgita, ya zama na kusan kowa a ƙauyenmu a firgice yake. Jama'a suka riƙa tambaya suna cewa, shin ko wancan mamacin yana aikata tsafi ne? Kashe gari tun da asuba, ihun wata mata ne ya tashi jama'ar ƙauyenmu daga bacci. Nan fa jama'a suka yi sauri suka shiga gidan da wannan mata take ihu. Ai kuwa muna shiga cikin gidan sai muka ga mijinta a kwance a kan shimfiɗa, an kashe shi kuma an cire masa kai, kuma babu alamar kan a cikin gidan. Mutumin da aka yi ma haka kuwa ba kowa ba ne illa wannan manomin da ya ce ya ji muryar yara a cikin maƙabarta. Ita kuma matarsa cewa ta yi wani mutum ne da ya lulluɓe fuskarsa da baƙin bargo ya kashe shi. Da gari ya yi haske sai jama'a suka ga kan manomi a ajiye a kan wancan kabarin na shu'umin wannan mutumin da ya mutu. Nan fa jama'a suka riƙa tattaunawa kuma suna faɗar abin da suka fahimta game da mutumin da yake lulluɓe fuskarsa da baƙin bargo. Ai kuwa a wannan rana tun kafin dare ya yi duhu kowa ya rufe ƙofar gidansu. Amma duk da haka gari na wayewa sai muka tsinci gawar wani mutum wanda aka kashe shi kuma aka ɗaure gawar da igiya a jikin bangon gidansa, kuma shi ma wannan mutumin an cire masa kai, gashi kuma ba a san wanda yake yin kisan ba. Sai dai kuma shi wanda aka kashen yana cikin waɗanda liman ya zaɓa suka je suka tona wancan shu'umin kabari. Kashe gari kuma da safe makiyayan ƙauyenmu sun fita kiwo sai suka dawo da gudu a tsorace suka gaya ma jama'a cewa sun ga gawar wani mutum wanda aka cire masa kai kuma aka rataye gawar a jikin wata bishiya a gefen gonaki. Kuma shi ma wannan mutumin da aka kashe yana cikin waɗanda suka tona wancan shu'umin kabari, kuma shi ma haka aka ga kansa an ɗaura kansa a kan shu'umin wannan kabari. Nan dai wasu suka riƙa zaton cewa fatalwar wancan mutumin mai saɓon Allah ce take yin kisan. A wannan lokaci jama'ar ƙauyenmu mugun firgicewa. A wannan lokaci sai liman ya riƙa tara jama'a a masallaci ana karanta Alƙur'ani mai girma. Mu kuma sai muka zauna muna tunanin yadda kisan zai biyo ta kanmu, domin muna ji a ranmu cewa duk wanda aka tona kabarin nan da shi to shi ma sai an kashe shi. Amma ni kuma sai na ji imani ya ratsa ni a wannan lokaci. Wannan lokaci da tsirarin mutane ne kawai suke iya yin bacci da daddare a ƙauyenmu, domin mafi akasarin mutane sun koma yin ƙiyamun laili, wato sallar dare. Sannan kuma aka dage da karanta Alƙur'ani mai girma. Wata rana da daddare bayan dare ya raba, ina kwance a kan shimfiɗata ina bacci, kawai sai na ji tsoro da fargaba na shiga jikina. Kawai sai na saka tufafina kuma na riƙe makamina na nufi gidan liman. A wannan lokaci sai na ji tsoro ya ƙara shiga raina. Kawai sai na ji a raina cewa mai yin wannan kisan zai zo ya kashe liman a cikin wannan daren. Don haka na je kusa da gidan liman sai na ɓuya na riƙa kallon ƙofar gidan liman a cikin wannan dare mai cike da duhu. A wannan lokaci gari ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar iska da take watsi da yashi. Bayan wani ɗan lokaci sai na ga ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gidan liman ta ciki Ba ta waje ba. Sannan kuma na ga wani mutum ya fito lulluɓe da baƙin bargo. Kawai sai na ji a raina cewa wannan mutumin shi ne mai yin kisan. Shin yanzu ya gama da liman kenan? Ai kuwa sai na yi sauri na bi bayansa a ɓoye ba tare da ya sani ba. Shi kuma sai faman tafiya yake a kan ɗaya daga cikin hanyoyin ƙauyenmu. Babban abin da ya bani mamaki shine yadda na ga yana bin gefen hanya cikin wannan duhun. Sai na fahimci baya so a gan shi. Haka na yi ta binsa a baya har sai da na ga ya tsaya a ƙofar wani gida da yake gefen ƙauyenmu. Ya sa hannunsa ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali. Kawai sai na ga an buɗe masa ƙofa ya shiga cikin gidan. Ko kun san wane gida ya shiga? Ba gidan kowa ya shiga ba, illa gidan wannan mutumin mai saɓon Allah wanda abokaina suka je don su tona kabarinsa. Kuma matar mamacin ita kaɗai ce a cikin gidan. Kawai sai na zagaya ta baya, na haura ta kan katanga, sannan na riƙa sanda har sai da na je jikin ɗakin, sai na leƙa ta hundo. Ai kuwa na ga abin da ya tayar mini da hankali, domin liman ne na gani ya kwanta a kan cinyoyin matar mamacin, ita kuma tana shafa kansa tana cewa, "Masoyina, ya kamata ka kashe Ibrahim, domin kuwa shi kaɗai ne ya rage, kaga kana kashe shi sai mu binne wannan gawar da take cikin gidan nan, saboda ko kaɗan ba na son ganin gawar nan a cikin gidan nan." Nan fa na silale na je na taso matasan ƙauyenmu daga bacci cikin gaggawa, na kawo su gidan wannan mata. Muna shiga sai muka tarar da liman a kwance a kan shimfiɗa, ita kuma matar ta jingina a jikinsa. Sai muka kama su, sannan muka bincika cikin gidan. Kawai sai muka ga wani ƙaton akwati a cikin wani ɗaki. A cikin akwatin muka ga gawar mai gidan. Da muka duba jikin gawar sai muka ga an caccaka masa wani makami, alamar kashe shi aka yi, ba mutuwa ya yi ba. A wannan lokacin ne muka tsaya muka yi bincike daki-daki. Shi ya sa muka gano cewa ashe tun da daɗewa limamin yake da mummunar alaƙa da wannan matar, sai a kwanakin baya ne mijin ya ritsa limamin a gidansa, shi ya sa liman ya kashe shi. Shi ne suka haɗa baki da matar mamacin, inda matar ta fito da sassafe ta sanar da jama'a cewa jiya da daddare mijinta ya sha giya ta yi masa yawa har ya mutu. Shi kuma liman ya zo da sauri ya yi masa wanka. Ashe tun a cikin daren liman ya nemo wani gungumen icce aka sanya masa likkafani kamar gawar mutum, sannan aka saka shi a cikin wani akwati. Sannan aka saka shi a cikin wani akwatin ɗaukan gawa. Amma sai matar ta kasa samun nutsuwa, shi ya sa a daren farko da binne gawar sai liman ya je ya ɓuya a gefen maƙabartar, har ta kai da ya kashe abokaina a lokacin da suke ƙoƙarin tone kabarin, wanda wannan dalilin ne ya sa liman ya riƙa kashe jama'a ɗaya bayan ɗaya, duk dai kadda asirinsa ya tonu. Ku kasance da Admin 9 TV daga nan tashar mu ta YouTube, ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Ku kasance da mu a labarinmu na gaba. Mun gode.